Gurfanar da Ramlat Botik a gaban kotu, wanda kotu tuni ta aike da ita zuwa gidan yari, ma'ana gidan ajiya da gyaran hali. Matashiya 'yar TikTok Botik, wacce hukumar Hizba ta kama ta a daren ranar Alhamis a jihar Kano. Tun hukumar Hizba ta gama bincikenta tare da gurfanar da ita a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke a jihar Kano, ƙarƙashin mai shari'a Sani Tanima Hausawa, wanda kuma ta amsa laifinta da ake tuhumarta tare da zarginta da aikatawa na ikirarin yin maɗigo, wato lesbian. Inda kuma bayan ta amsa laifin nata ne wannan kotu ta yi umarni da aike da ita zuwa gidan ajiya da gyaran hali kafin dawowa a ci gaba da sauraron shari'ar, inda kotun ta sanya ranar 19 ga watan nan na biyu na shekarar 2024, ma'ana ranar Litinin mai zuwa, a matsayin ranar da za a koma tare da ci gaba da sauraron shari'ar akan Ramlat Botik. Ramlat, wacce 'yar asalin ƙasar Ghana ce, wacce take zaune a jihar Taraba a Najeriya, inda kuma ta shiga jihar Kano gurin 'yar uwarta da ta kai wa ziyara kimanin wata guda kenan a unguwar Gaida da ke a jihar Kano. Inda kuma a wannan gabar ne hukumar Hizba ta samu nasarar cafke ta biyo bayan zargin aikata wancan ayyuka na aikata baɗala da take. Wannan dai yana zuwa bayan aiki da Murjanatu Ibrahim Kunya, wacce ita ma ma'abociyar shafin TikTok ce, gaban kotun, wanda ita ma kotun addinin Musulunci ta aike ta zuwa gidan ajiya da gyaran hali, inda yanzu haka wasu daga cikin ma'abota shafin na TikTok suke ci gaba da nuna nadamar su tare da janye kalamansu da wasu daga cikin bidiyon da suka wallafa. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai. Suna na Fahad Kabir Mai Tata.